Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajridut Tauhid Mufid na Sheikh Al-Imam Allama Ahmad bin Ali Al-Maqrizi Al-Misri Al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na biyar a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 14 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 2 miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Satin da ya riga ya gabata mun ji musannafatuhu, wasu daga cikin littafai na wannan bawan Allah da ya wallafa mun karanta, da kuma masadir tarjama, shi ma mun yi magana a kansu. A yau insha Allahu za mu tashi akan at-ta'rifu bi kitabi Tajrid at-Tauhid al-Mufid, shafi na 19 a cikin wannan littafi mai albarka. Ma'ana ta'arifi, ma'ana ta wannan littafi, zai ba da ta'arifinsa na littafin Tajrid Tauhid Mufid. To sai fara da cewa tasmiyatul kitab, ambatan littafin, ta yaya aka ambace shi da wannan suna. Sammahu mu'allifuhu fi muqaddamatil kitabi, ya ambace shi, shi mawallafin littafin, a cikin muƙaddimar littafin. Faƙala, sai ce: sammaituhu kitaba Tajridit Tauhidil Mufid, na ambace shi da sunan littafin Tajridit Tauhidil Mufid. Sai ce haka za fi nuskatai alif wa ba, kamar haka ya zo a cikin kwafi na alifun da ba, kwafi na alifun da ba wanda aka yi. Amma fi nuskati jim, ya ce amma a cikin kwafi na jimun, fa biduni lafazati kitab, ba tare da lafazin kitab ba, kawai ya kirawo shi Tajridu Tauhidil Mufid ba tare da an sa lafazin wannan alkitab ba, ko a ce kitabu Tajrid ba. Wa qatasartu aglabu masadir tarjama ala tasmiyatihi, ya ce wa qatasartu, na taƙaitu, aglaba masadir tarjama, mafi rinjayen masdar shine inda ya ciro na wannan tarjama din, akan haka ya taƙaita, ala tasmiyatihi, akan kiransa da ya Tajrid Tauhid, ya taƙaita a iya wannan wasu masadir na tarjama, iya haka ya ambaci shi da wannan suna. Wala alla zalika ala sabilil ikhtisar, ya ce ta iya hakan ya zo ne akan fuska ko akan hanya ta taƙaitawa, shi yasa ya kirawo shi da haka. Mawdu'ul kitab, mawdu'ul littafin. In aka ce mawdu' shine subject na littafin, abin da littafin ya ƙunsa, shi wannan littafi mai albarka na Tajrid Tauhidul Mufid. Alkitabu fi jumlatihi khasun fi tauhidil uluhiyya, ya ce wannan littafi a jumlata gaba ɗayansa ya keɓanci abin da ya shafi tauhidi na uluhiyya.
Tauhidin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san tauhidi kala uku ne: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma wa sifat. To shi wannan littafin ya fi rinjaye a jimlace gaba ɗayansa, ya fi rinjaye akan tauhidul uluhiyya ta'asilan, asalin littafin, sannan wa tafri'an, da kuma reshen littafin gaba ɗaya, wa dahadan li shubuhati dallin wa nahawihim, da kuma rushe shubuhohi na wanda suke batattu da makamantansu. To abin da zai bayani littafin ya kunsa kenan, dan a san muhimmancin wannan tauhidi da kuma irin wanda suke batattu da suke kawo aƙidu marasa kyau, zai yi bayani akan wannan. Shi yasa kowane littafi karanta abin da yake muƙaddima ɗinsa tana da muhimmanci. Tun a muƙaddima za ka fahimci ina littafin ya dosa, wanda saƙo yake so ya baka, sannan akan me ake so za a yi magana akan littafin. Za su yi maka summary na abubuwan da ake so za a yi magana akan littafin. To shi ma shi yasa ya ce wannan littafi a jimlace ya keɓanci tauhidi ne na uluhiyya, asalinsa da kuma abin da yake rassan wannan tauhidin, da kuma rushe shubuhohi na wanda suke ɓatattu da makamantansu. Abu na biyu sai ya ce kama taɗarraka fihi ila mawdu'atin ukhra, ya ce kamar yadda kuma na bi hanya a cikin wannan littafin zuwa wasu mawdu'ai na daban ba wannan ɗin ba. An gane ko? Ya ce kamata taɗarraka fihi, kamar yadda na bi hanya a cikin wannan littafin ila mawdu'atin ukhra, zuwa wasu subject ɗin na daban ba iya tauhidi na uluhiyya ɗin ba. Min ahammiha, daga cikin mafi mahimmancin su waɗannan abubuwa da ya kawo, sai yake cewa akwai kishirin tauhidi wali babuhu, shine asalin itace na tauhidi. Aka ce kishir shine kamar itacen a wata bishiya, a ce wannan tushen nata, root ɗin nata gaba ɗaya shine kishirin tauhidi. Za a maka magana akan tun daga asalin tushen wannan tauhidin da kuma libabuhu. Libabuhu shine result ko samarat, abin da yake amfanin da tauhidi zai janyo. Za a gaya maka tun daga asalinsa da kuma samarat, ƙarshen result, abin da zai haifa. Kamar yadda Allah yake ta yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya ba za ta amfana ba ko 'ya'ya sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya ta tauhidi kenan, zuciyar da ba kowa a cikinta sai Allah, ba shirka, ba wani abun da yake bautar wani Allah, to shine zai kuɓuta a wannan rana. Kaga result ɗin tauhidi ya amfana kenan. Tauhidi ya amfana da wannan ma'abocinsa in ya je wa Allah lafiya. Wa man kana faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahad. Allah ya ce wanda yake so ya haɗu da Allah ubangijinsa haɗuwa wacce take mai kyau, haɗuwa lafiya, to falyamal amalan salihan, ya aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbi ahad, kada ya haɗa komai da bautar ubangijinsa a cikin wannan bauta, kada ya haɗa shi da kowa. Kun ga dai tauhidi ke. To shine sai yake ta kishirin tauhid wal babu. Abu na biyu, tauhidin rububiyya. Zai zo ya magana kuma akan tauhidi na rububiyya, shine tauhidin halitta. Uluhiyya, aka ce tauhidin uluhiyya shine tauhidin da ake kadaita bauta ga Allah shi kadai. Duk wani nau'in ibada, azumi ne, sallah ce, addu'a ce, neman agaji ne, neman taimako ne, yanka ne, duk wata ibada ne, to sai a kaɗaita ta ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Tauhidin rububiyya kuma shine tauhidin da yake tabbatar da Allah shine mai halitta, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa, mai ba da lafiya, mai ɗora cuta, to shine rububiyya. Sannan tauhidin asma wa sifat kuma shine tauhidin da yake tabbatar da sunayen Allah da sifofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru allazina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su, ku ƙyale waɗanda suke ƙetare iyaka a cikin sunayen Allah maɗaukin sarki, da sannan za a sakanka musu akan abin da suke aikata. Mun ga wannan shine tauhidi kala uku.
To bayan uluhiyya ɗin zai zo ya magana akan tauhidin rububiyya, sannan ya zo ya magana akan ashirku fil umami, shirka a cikin al'umma, nau'ani, nau'i guda biyu daga cikin shirkar, shine shirkun akbar wa shirkun asgar, babbar shirka da ƙaramar shirka, duk zai bayanin wannan. Sannan akwai ba'adu anwa'i shirk, zai kawo wani sashi daga cikin nau'o'in shirka ɗin. Ita shirka ɗin babbar sannan kuma da ƙaramar duk suna da rassa, suna da wasu sashi na nau'o'insu, kamar shirkun fi ta'a, shirkun fil itiqad wal iradat, kamar shirkun fil niyya, irin waɗannan da zai kawo. Sannan zai kawo ba'du khasa'isil uluhiyya, wasu daga cikin abin da yake banci uluhiyya, kaɗaitakar Allah. Kamar misali abin da zai kawo shine a ce wasu abubuwa sun kaɗaici Allah shi kaɗai, ba wani wanda ya isa ya tarayya da Allah a cikin wannan, shine ba'adu khasa'isil uluhiyya, wasu daga cikin abubuwan da suke keɓantattu na kaɗaitakar Allah, kamar rayawa, kamar kashewa, kamar azurtawa, kamar ba da lafiya, duk irin waɗannan abubuwa zai ba da misalai. Sannan zai kawo aqsamun nasi fi ibadatin lahi wasti'anatihi, rabe-raben mutane a cikin bautar Allah da kuma neman taimakonsa. Duk zai rarrabe wannan, kowa da gwargwadon yadda yake bautawa Allah, wani akan daidai, wani ba akan daidai. Sannan aqsamun nasi fil hikmati min al ibada, rabe-raben mutane a cikin hikima daga abin da yake bauta, shi ma zai kawo wannan hikimar da ta sa aka cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To za a kawo rabe-raben mutane a cikin hikima daga abin da yake bauta Allah subhanahu wata'ala. Sannan qawaidul ibada, zai kawo ƙa'idojin ibada kanta, abin da zai zamto ƙa'ida ne da zai mai da wannan abin ya koma ibada. Kamar misali zan bayar shi ne, akwai abin da idan ka zo ka aikata shi zai zamto al'ada ne. Kamar misali mutum ya shiga ban ɗaki ya zuba ruwa a botiki, ko ya tsaya a shawa ya tsaya ya wanke jikinsa gaba ɗaya, ko ina ya game jikinsa da ruwa da niyya ya sanya jikinsa. Kun ga wannan ya zama wankan al'ada. Amma da kuma zai yi da niyyar kau da janaba a jikinsa ko wankan juma'a, ko da kwara ruwan ya ko ina jikinsa, ya yi wankan janaba. Akwai sifatu ijza, akwai sifatu kamal a wankan janaba. Kala biyu ne. Akwai siffar da take na ijza'i, isarwa, kamar ka zo ka kurkure bakinka ka shaƙa ruwa, sai ka fara ruwa a ko ina jikinka, ko ina ya samu. Wannan ya dai da niyyar wankan janaba kai yayi. Ko ka shiga cikin wani kwami ko kogi, bayan ka kurkure bakin ka shaƙa ruwa ka face, sai ka faɗa cikin wannan ruwan. Shi ma in dai ruwa ya taɓa ko ina inda janaba a jikinka da niyyar ka kau da ita, ta kau. Sai sifa ta biyu shine wanda za ka zo ka yi alwala a ciki, za ka tuntsuro bayan ka ce bismillahi, sai ka tuntsuro ruwa daga ƙwarya ko botiki ko wani abu, kaka sa hannunka, sai ka tuntsuro ka wanke so uku tafin hannunka da bayan hannunka. Sannan sai ka wanke daga cibiyarka zuwa gwiwarka gaba ɗaya, gaba da baya, kai tsarki. Sannan sai ka zo ka wanke hannunka, kai alwala so ɗaiɗai, wanke hannu so ɗaya. Na?
Ko da mutum da madaidai zai iya ba da sai ya wanke.
Eh, sai ya wanke hannun ba. Eh, ko da kofi ne kake nufi ko? Eh, kofi. Sai an wanke hannun. Eh, a wanke shi so uku bayan an ce bismillah ko? Sai a wanke hannun so uku, iya tafin hannun da bayan gaba ɗaya a cuccuɗa shi. Sai a zo a wanke daga cibiya kuma zuwa gwiwa, gaba da baya a tsarki. Sai a zo a alola, a wanke hannu sau ɗaya, kurkurar baki da shaƙa ruwa sau ɗaya, wanke fuska sau ɗaya, wanke hannun dama zuwa gwiwa sau ɗaya, na hagu shi ma sau ɗaya, sai shafar kai da kunne. Daga nan kuma sai a ebo ruwa da hannu guda biyu a kwara a ka, a cuccuɗa, a cuccuɗa har zuwa wuya sau uku. Sannan sai a tsaga jiki gida biyu, tun daga kafaɗa za a yi ta wankuwa, a ɗaga hannu a wanke har zuwa diga-digan ƙafa, ban tsagin dama kenan. Daga nan sai a koma na hagu shi ma, tun daga kafaɗa a yi ƙasa har zuwa diga-digan ƙafa. Kun ga ƙafa ta rage ko? Ita ma sai ya fara wanke ta dama, sannan ya wanke ta hagu. Wannan shine cikakken wankan janaba.
In ya gama wankan malam, sannan ya shaƙa ruwan,
Na.
Na ɓaci.
Eh, bayan kayi wancan kenan? Eh, shi ma ya yi wannan. Kamar misalin mutum ya manta kenan ko? Eh, na eh, oh, an so dai ka yi wannan, sai dai in mantuwa ce.
Ma'ana farko ya fi koko daga farko da ya
A'a, a yi shi a farko. Eh, shine ake a farko. Yawwa, eh, a yi sannan, yawwa, eh, sai wanke kai ko so uku.
Shi wancan, shi wancan ma ba ya ma a cikin da yake a cikin sai da ya shiga.
Eh, na wanke baki da shaƙa ruwa sai ka shiga. Eh, shine wannan sifatu ijza ko sifa ta isarwa. Eh, wanne? Eh, a'a, shi ma ai shi zaka fara yi. Kamar misali kana magana akan wanda zaka zo takaitaccen wanda yake ba cikakken wanka ba ko, amma da ya isar in kai yayi a matsayin wanka ka kau da janabaka. Shine ka fara wanke hannunka, ko ba ma sai ka wanke ba, ka kurkure bakinka, ka shaƙa ruwa, sai ka wanke ko ina na jikinka.
Bana wanda ya yi da Ko da farko ko a ƙarshe saboda ba lokacin sa ba.
Na? Eh, bai alula ba. Eh, al'umum ake so, ko baka yi alula ba wanka yayi. Ga gama jikinka ko ina da ruwa, in dai ruwa ya samu ko ina a jikinka wanka yayi. An fahimta ko? Dama abin da yasa na kawo misali shine wanda zai zo ya yi wani abu da kuma a matsayin al'ada ko, kamar muka ce zai zo ya fara ruwa a jikinsa da niyyar ya sanya jikinsa ana zafi. Kun ga wannan a matsayin wanka ne na al'ada, amma da kuma zai shiga da niyyar wankan janaba, ko da ya fara jikinsa ko ina yayi, ya samu lada, ya zama ibada wannan. An fahimta? To shine magana da ake qawaidul ibada, ka'idojin ibada zai kawo me yake sawa ibada ta zama ko kuma ibada a matsayin sunan ibada. Kun ga akwai niyya. Niyya tana daga cikin ka'idar ibada, kamar wancan da na kwatanta, wankan da na kwatanta. Wannan zai shiga si komai si wanka iri ɗaya, wancan da niyya ya sanya jiki, wannan kuma da niyya ya kau da janaba. Kun ga ya bambanta. Niyya ta bambanta ibada da al'ada. To zai kawo irin waɗannan abubuwa shi ma domin a fahimce su. Sai ya ce alkitabu sabitun nisba lil imam al-Maqrizi. Yace wannan littafi an tabbatar da jingina shi zuwa ga al-imam al-Maqrizi, shi wannan bawan Allah mawallafin wannan littafi kenan. Wa zalika bi umur, ya ce hakan ya kasance ne saboda wasu al'amura da suka zo kamar haka, wanda aka jingina littafin a matsayin littafin mawallafin littafin. Na farko, awwaluha zakarahu kasirun mimman tarjama lahu fi sabati mu'allafatihi. Aka ce sun ambata da yawa daga cikin wanda suka yi tarjama ɗinsa. Aka ce tarjama shine wanda suka ba da tarihinsa daga cikin malamai. Da yawa daga cikin malamai wanda suka ba da tarihinsa sun ambace shi a cikin tabbatar da abin da yake mu'allafatihi, littafan da ya wallafa. Mislu, kamar misali, Ibn Tagari Bardi tilmizuhu, wani bawan Allah da ake ce masa Ibn Tagari Bardi ɗalibinsa ne, ya faɗa a cikin fil Minhalil Safi ko a cikin littafin Minhalil Safi, shafi mujalladi na 1, shafi na 419. Wasakawi, haka ma Sakawi fi Dau'in Lami' ya faɗa a cikin littafin Dau'in Lami', mujalladi na 2, shafi na 23. Wa Haji Khalifa, haka Haji Khalifa shi ma ya faɗa fi Kashfi Zunun, a cikin littafin Kashfi Zunun. An gane? Wa Ismail Basha fi Hadiyatul Arifina, haka Ismail Basha shi ma ya faɗa a cikin littafin Hadiyatul Arifina. Wa gairuhum, da wasunsu daga cikin malamai. Wannan shine sifa ta farko da take nuna za a jingina littafin zuwa ga shi wannan bawan Allah, ta yadda malamai da yawa kamar shi wancan bawan Allah Ibn Tagri Bardi ya faɗa, da Sakawi da kuma Haji Khalifa da shi Ismail Basha, duk sun ambata. Abu na biyu, sani amana saniha shine ma ja a fi a durrati nuskatai alif, ma ja ala durrati nuskatai alif wa jim ko abin da ya zo a cikin, in aka ce durra shine hashiya, ƙasan littafi ko irin ɗan rubutun nan da ake a ƙasan littafi.
Gashi nan kamar ɓangaren ka na hagu ko? Eh, na ko? Eh, shine. To irin wannan ya zo a cikin hashiya ɗin, idan wanda ya zo a cikin hashiya ta alifun da kuma jimun ko, annahu min ta'alifil imamil alim kai al'allama, suka ce yana daga cikin littafin ko wallafawar jagora masani Taqiyuddin Ahmad bin Ali al-Maqrizi. An gani? Wanda shi ma yana daga cikin abin da aka faɗa. Sifa ta biyu kenan da ake jingina littafin zuwa gare shi. Na biyu, wa ma ja'a ala durratil majmu', abin da ya zo a cikin hashiya ta al-majmu', shine wannan ƙasar littafin ko, al-mahfuzu bil maktabati al-ahliya, wanda aka ajiye shi yana nan a cikin laburare na ahaliya bi Baris, a Faris kenan. Haisu kutiba rasailil Imam al-muhdis khatima, ma'ana khatimatul hufaz, ta yadda aka rubuta wasu rasa'il, wasu takaddu da jaridu da aka rubuta na shi al-imamul muhaddis, wannan jagora malamin hadisi, khatimatul huffaz, ma'ana ƙarshen mahaddata na ilimin hadisi, wa qudwatul mu'arrikhin, da kuma abun koyin malaman tarihi, al'allamatu Taqiyuddin kenan Ahmad al-Maqrizi al-Shafi'i rahimahullah, Allah masa. To sai aka ce wa fi hazal majmu, a cikin wannan abun da aka tattara, kitabu Tajrid, wa hiya nuskhatu zatu, ma'ana zatu rams ba. Aka ce wannan shine littafin kitabu Tajrid, wanda kwafi ne wanda yake ma'abotan an masa ar-rams. Rams shine symbol ko symbol da ake wata alama, shine ar-rams, an masa alama da ba'u. To shi ma ya an samu wannan alama. Sannan salisu ha, na ukun su, ma ja a fi akir nuskati ba, abin da ya zo a cikin ƙarshen kwafi na ba'un, annal mu'allifa qabalaha qadar al-juhdi wa daqati. Aka ce hakika shi wannan mawallafin littafi ya yi me, ya fuskanci wannan littafi gwargwadon ƙoƙari, gwargwadon ƙoƙarinsa da kuma a ɗaƙa da ikonsa. A wace shekara? Sana shekara ta 841 hijiriya. Wa ka'annan nasikha naqalaha an nuskhatin bi khaddil muallif. Aka ce kai ka ce wannan wanda yake mai kwafi shine annasikh, wanda ya kwafo littafin, kaman ya kwafo shi ne daga kwafi ɗin mawallafin littafin da rubutunsa. An gane? An nuskati bi khaddil muallif, kaman ya kwafo shi ne da irin kwafi na rubutun wannan mawallafin littafin. Aw an far'i naqlin an nuskatil muallif, ko aka ce ko kuma daga wani reshi ya ɗauko daga irin kwafi na wannan mawallafin littafin. An gane? Ana magana ne akan yadda aka jingina littafin ga shi wannan mawallafin wannan littafi. Rabi'uha iktibasul ulama min alkitab, yanda malamai suka ɗosani wani abu daga cikin littafin. Aka ce ɗosana shine su kwafi wani abu, su ma su rubuta littafi da irin abin da suka ɗauka a ciki, su ƙara da nasu. Wannan shi ma yana ƙara tabbatar da cewa wannan littafin na wannan bawan Allah ne, har an samu malamai manya sun kwafi wani abu, sun ɗauki wani abu a cikin littafin, su ma sun buga littafinsu. Zai baka misali, sai yake cewa haisu da manal allama alƙinnauci aglaba hazal kitab kitabahu. Aka ce sai da wani bawan Allah da ake ce masa Allama Alƙinnauji ya ɗauka a cikin wannan littafin mafi galibi abin da ya rubuta a cikin littafinsa, littafin da ya sa masa Addinul Khalis. Addinul Khalis, mafi galibi, mafi yawan littafinsa ya ciro daga cikin wannan littafin da ya haɗa shi. An gane ko? A cikin ya baka shafi gashi nan, mujallaji na 1, shafi na 310, shafi na 342. To sai na da 31 a naka?
Yawa, eh, shi wancan 310 ko? Eh, tarihu ta'alifihi, sai tarihin yadda aka wallafa wannan littafi mai albarka, ta yaya, wannan lokaci aka wallafa shi, a yaya, to shine zai ba da tarihi. La'allana nastadilla ala tarihi ta'alifil kitabi bi anna al-mu'allifa qad naqala fi kitabihi hadha an adadin min kutubil allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yace ta iya za mu kafa hujja akan lokacin ko kuma zamanin da aka wallafa wannan littafi, akan cewa shi mawallafin wannan littafi wanda muke karantawa ya ciro a cikin littafi, ya ciro wani adadi mai yawa daga cikin littafan al'allamatu Ibn al-Qayyim al-Jawziya. A cikin littafansa ya ɗaɗɗauko, ya ɗaɗɗauko, ya ɗaɗɗauko, sai ya haɗa ya tashi littafinsa. Mafi yawan abin da ya ciro, ya ci to saboda haka mawallafa wannan littafi ya ciro a cikin wani adadi, shine haza, wannan littafin, an adadin, daga wani adadi, min kutubil allamati Ibn al-Qayyim al-Jawziya, daga cikin littafan Ibn Qayyim al-Jawziya. Fala alla waqata ittila'ihi ala hadhihi al-kutub ibana dukulihi Damashq. Yace ta iya yiwa lokacin da ya yi tsinkaye yake kwafowa daga cikin waɗannan littafai na Ibn al-Qayyim, lokacin sai aka ce ibana dukulihi Damashq, shine lokacin da ya shiga garin Damashqa, Siriya kenan. Aka ce to shi aka ce to Allah a wannan lokacin ne ya samu damar ɗaukar wannan littafan na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, sai ya buga wannan littafin, ya ciro daga wannan, ya ciro daga wannan, ya ciro daga wannan, sai ya haɗa. Wa tawlihi ko wa tawallihi biha, da kuma a lokacin da aka sanya, aka jagorantar da shi a matsayin shugaba a wannan garin Damashqa din, wani waje da ake ce masa Waƙafal Qalanisi, Waƙafal Qalanisi sunan wajen, da kuma Bimaristan, Bimaristan Nuri ko Bimaristan Annuri. Shi ma kamar wasu ce akwai asibiti ma yanzu da ake yake da wannan sunan Bimaristan Annuri, da aka sanya shi ya zamto a matsayin shugaba a wannan waje. Wa tadrisihi fi daril hadisi al-asharafiyya, da kuma karantarwar da ya a cikin darul hadisi al-asharafiyya wa gairiha, da wasu su. An gane? Wa kana waqtu dukulihi Damashq wa mugadaratiha ma baina sanatai ko aka ce lokacin shigarsa wannan garin Damashka da kuma barinsa wannan garin na Damashka ya kasance tsakanin shekaru ne guda biyu, shine sanatai, shekara guda biyu ta ɗari nawa? 810 da kuma da 10 ko da kuma 815. To tsakanin wannan shekarun guda biyu yayi da shigarsa da fitarsa wannan garin. To sai aka ce wa alaihi fa yakunu qad allafahu ba'da sana hijriya, ba'da ma a'rada anil wadha'ifi wa atakafa lil kitabi wat ta'lif. Sai ce wa alaihi fa yakunu qad allafahu, hakika ya wallafa shi wannan littafi, ba'da sana, bayan shekara ta 815 hijiriya ya wallafa shi, ba'da ma a'rada anil wadha'if, bayan ya kau da kai daga duk wani aiki na gwamnati, ya daina, duk ya sauka wani waza'if, duk wani aiki ya daina. Wa atakafa lil kitaba wa ta'alif, sai je dukufa wajen rubutu da wallafa littafai a wannan lokaci. Ba daidai wannan lokaci sai ya rubuta shi da sauran ma littafan da ya rubuta adadi masu yawa mun ji a baya. Summa innahu sahaha alkitaba, aka ce sannan wannan bawan Allah ya gyara littafinsa, domin ka san in kai littafi dole aka sake bibiyarsa da inda ake kurakurai da gyare-gyare, sai ka gyaggyara. Ya gyara shi qabla wafatihi, kafin rasuwarsa, bi arba'a sinina, da shekara 4 suka rage zai rasu, sai ya tasihi, correction kenan na wannan littafin, ya gyaggyara, ya gyaggyara, tunda dama ya rasu yanzu. Kama da a fi aiki da nuskaci ba, kamar yadda a cikin kwafi na ba'u ko A ƙarshen kwafi na ba'u. To zai kawo wannan a insha Allah kuma yadda za mu ci. Mawariduhu, inda ya ciro abubuwan littafinsa shine mawarid, magangara, inda yake zai gangarar da kai zuwa ga wata magana in ya faɗa ko wani abu in ya faɗa, a ina ya samo ta, a ina ya ciro ta, to shine mawarid. Da biyu ko? Eh, an gan shi? Yawa, to mawaridu ko? Eh, sai aka ce ita madal mu'allif rahimahullahu fi, aka ce mawallafin wannan littafi ya dogara a cikin wannan littafin nasa ala kitabaini, akan littafai guda biyu, lil Imam Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Littafin waɗannan littafai guda biyu na Shamsuddin ne wanda ake ce masa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kuma wannan littafan su ne akwai Jawabul Kafi da kuma Madarijus Salikin. To ya dogara a kansu, kusan ya dogara a kansu ne ya wallafa wannan littafi, wanda littafai ne da yawa irin su Raudatul Muhibbin ko Ighasatul Lahfan, duk littafan Ibn al-Qayyim ne. To ya dai dogara akan waɗannan littafai guda biyu. Na farko Aljawabul Kafi, wa qad i'tamada alaihi fi nisfi al-awwal min al-kitab. Aka ce hakika ya dogara akan wannan littafin a cikin rabin farko na wannan littafi. Idan ka raba littafin kashi biyu, to rabin farko mafi yawa abin da ya dogara da shi shine a cikin wannan littafi na Aljawabul Kafi na Ibn al-Qayyim. Wa huwa ma baina safahatai, shine aka ce abin da yake tsakanin shafi na nawa? Ɗari a shafi kai na 58 zuwa na 82 min hazihi taba, a cikin wannan kwafi din. An gani? Na biyu sai aka ce Madarijus Salikin, littafin da ya dogara da shi na Madarijus Salikin, shi ma na Ibn al-Qayyim ne. Wa qad i'tamada alayhi fi nisfi thani min al-kitab. Aka ce haƙiƙa ya dogara shi ma a kansa a cikin rabin wannan littafi na biyu, nisfu sani kenan, rabin littafin kashi na biyu, min al-kitab, daga cikin littafin. Wancan na farko, rabin farko ya dogara a cikin littafin Jawabul Kafi. Rabi na biyu na ƙarshen littafin shi kuma ya dogara a cikin wannan littafi da ake ce masa Madarijus Salikin. Wa huwa ma baina safatai, shi ma abin da yake tsakanin shafi na 83 zuwa 118 min hazihi daba'a, a cikin wannan kwafi. Wa qad takhallala naqaluhu anhuma ba'd ta'liqat. Aka ce haƙiƙa ya fitar a cikin wannan littafin nasa daga cikin waɗancan littafai da ya fito, ma'ana ya ɗauko, ya kwafo, ya kwafo, ya kwafo, to ya fitar da abin da yake ba'adu ta'alikat, wasu ta'alik da ya ƙarin bayanuka. Kamar za ka kawo abu ko kamar da aka dari an masa sharhi, ba akwai Halul Masail ba, kaga sharhinsa ne da aka yi. Irin su Umdatul Ahkam aka yi masa sharhi shi ma, akwai sharhi kala kala, akwai na Usaimin ma, Usaimin ya masa sharhi. Kaman Bulugul Maram, irin Subul Salam na Sanani, kaga shi ma to irin wannan. To shi yasa aka ce wa qad takhallala naqaluhu anhuma ba'da ta'liqat. Aka ce ya fitar daga abin da ya fito daga cikin waɗancan littafai guda biyu, ya fitar da wasu ta'liqat, ƙarin bayani da ya yi, wal idafat, da kuma ƙara wasu abubuwan ma wanda babu su, ma'a shay'in min at-tasarrufi, tare da wani abu, abin da yake na sarrafawa da ya kawo, ya sarrafa bayani, ya yi bayani da abin da ake so a fahimta a cikin wannan. Wala alla uzrahu fi adami tasrihihi bismil kitabaini al-manqulu anhuma. To sai maka bayani a nan, ya ce ta iya yiwuwa wannan bawan Allah mawallafin wannan littafi, uzurinsa da yasa bai bayyana sunayen waɗannan littafan da ya ciro waɗannan bayanannuka ba, ma muniya bihi zalikal asr, saboda abin da aka jarabci wancan zamanin da shi ne cewa min shiddati ta'assubi ala Shaykh islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, saboda tsananin ta'assubanci da suke ga shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, tribalism kenan ko, suna ta'assubanci ga shi.
To aka ce ta iya uzurin da za ka yi masa wannan bawan Allah da ya sa bai bayyana sunayen wannan littafan ƙarara ba inda ya ciro a wancan lokacin zamanin, saboda an jarabci zamanin ne a wannan lokacin suna tsananin ta'assubanci ko ƙabilanci, ƙabilanci ko ƙabilanci, ƙabilanci ko suna ƙabilanci ga shi Shekul Islam Ibn Taymiyyah ko a wannan lokaci, wata lamizihi da me ɗalibansa. Kuma shi Shekul Islam ai Ibn Qayyim ai ɗalibansa ne ko? Ibn Qayyim ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Saboda haka sai ya ce abin da ya sa wannan lokacin an matsawa shi Ibn Taymiyyah, ana nuna mai bambanci, ana nuna masa ƙabilanci da shi da ɗalibansa wa mu'ayyidihi da wanda suke ƙarfafa masa. Sannan ma'a musanadati sultan li ula'ikal khusum, tare da taimakon shugaba, sarki kenan na wannan shugaban lokacin, yana taimakawa waɗancan wanda suke kusuma da Ibn Taymiyyah din, suke rigima da shi. Ga taimakon shugaba, ga kuma duk wasu mutane duk sun haɗa hannu da ƙarfi kowa. Saboda haka sai ya ɓoye sunan inda ya ciro wannan littafin. Kaga Ibn al-Qayyim ai yana cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ko? To a lokacin an tsananta Ibn Taymiyyah da ɗalibansa. To Ibn al-Qayyim mai wannan littafin Jawabul Kafi da shi Madarijus Salikin, inda wannan mawallafin littafin da muke karanta ya ciro abubuwa a ciki, to sai ya ɓoye sunan littafin saboda waccan fitinar ta zamani ta yanda aka tsangwami Ibn Taymiyyah da ɗalibansa, kuma Ibn Qayyim yana cikin ɗalibansa, da duk wasu wanda suke ƙarfafa masa a lokacin sun tsangwame su. Sai aka ce da na shugaban zamanin ba, kamar a ce gwamna ko shugaban ƙasa da hukuma gaba ɗaya da duk wasu ma wanda suke masu ƙarfi suna tsangwama su. Saboda kaga shi Ibn Taymiyyah a lokacinsa ya sha wahala, saboda ya yaƙi shirka ne da kuma abin da yake biɗa. Zai zo an samu abubuwa a zamaninsa wanda mutane ne wanda suke ɓatar da mutane. An samu 'yan damfara akwai lokacinsa da suka zo wanda suke damfara mutane, suna cewa to sun fito da rigar cewa su dangin annabi ne, jinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sharifai, suna ƙarya wuta ba ta ƙona su. To sai ya ce ya kamata ku zo za mu tattauna, mu yi muƙabala, ku ware rana ku zo ni da ku, a ware masallaci a wannan kamar yake da suna ban ɗaki, ku zo kowa ya shiga ya wanka ga ban ɗaki na, ni ma na shiga ne wanka, kuma ku shiga ku yi wanka, kowa ya zo ya shiga wutar nan in ba ta kona shi, in ta kona ku za a gane waye mai ƙarya ko mai gaskiya. To abin da suke shine suna samun wasu bishiyu a haɗa bishiya kaza da kaza da kaza, kana shafa ta ko yanzu aka baka ka shafa, in ka shiga wuta ba za ta kona. Ibnu Taymiyyah ya faɗa, amma sai bai faɗa duka ba saboda kan wani ya samu shi ma damar da zai dinga damfarar mutane. Bayan shi sai ya ce da bishiya kaza da kaza da kaza da kaza suke haɗawa, in suka shafa ba inda ba za su shiga a wuta ba, ba za ta kona su ba. To sai suke damfarar mutane da me cewa a matsayin su ahalin annabi ne, sharifai ko suke wannan a lokacin. To suka yi maza suka kasa shiga, ya kure su. To ya samu irin wannan kalubalen kala kala a zamanin, saboda duk wani wanda yake zai kawo shirka ko bid'a ko wani abu a zamanin sa zai yaƙe shi. To saboda haka ya samu tsangwama Ibnu Taymiyyah din. Ba ma shi ba, duk ɗalibansa da aka san ɗalibinsa ne yana karatu a wajensa, shi ma kansa tsangwamarsa ake, da duk wasu masu ƙarfafa masa akan da'awarsa. To shine an gane ko? To shine sai aka ce da ama zalika aidan ma kana bainal maqrizi was sultan min adamil wafaq. Sai aka ce to wannan sai ya hana abin da yake tsakanin shi mawallafin wannan littafin da muke karantawa da tsakanin shugaba na wannan lokacin ba su samu muwafaka ba, ba jituwa. Wannan sai ya hana su samu jituwa tsakanin Maqrizi, wannan mawallafin wannan littafi, da kuma as-sultan was-sultanu min adamil wafaq, da shugaba na wannan lokacin, saboda an samu rashin jituwa. Shi ma ai ɗalibin Ibnu Taymiyyah din, kuma irin aqidar Ibnu Taymiyyah ce da kuma salon irin karantarwarsa. An gane ko? To sai aka ce faqasa da an yuntafa bil kitabi duna wuqu'i mafasid la hajata ilaiha. Yace sai ya nufaci a amfana da wannan littafin da ya rubuta ba tare da Wata barna ta faru ba, shine biduni wuqufi wa na wuqu'i mafasid, ba tare da wata barna ta faru ba, la hajata ilaiha, wacce ba a da buƙatar ta. Kawai sai ya ɓoye sunayen littafan ya rubuta littafinsa, bai ce na ciro a cikin littafin wane da wane, kamar wancan Jawabul Kafi din, Aljawabul Kafi da kuma Madarij Salikin. Saboda kawai shi manufarsa a amfana da littafin, saƙon da yake ciki, ba tare da an wata barna ko wata rigima ta faru wacce ba a buƙatar ta, saƙon ake so isa. Wala alla fi muqaddamatil kitabi ma yumbi bizalika, ya ce ta iya a cikin muqaddamar wannan littafin zai bayyana hakan. Hina qala, lokacin da ya ce haza kitabun jammul fawaid, ya ce wannan littafi ne wanda ya tattara fa'idoji, badi'ul fawaidi, sannan mai yawan fa'idoji, yantafi bihi man arada Allah wa daral akhirata, ya ce dukkan wanda yake nufin Allah zai amfana da shi da kuma gida na lahira. Na gane ko? To shine a taƙaice wannan abin da ya bayar shi mawallafin wannan littafi. An gaya maka gwagwarmaya da ake kasan ma ta yaya ma aka tabbatar da wannan littafi aka buga shi, saboda ɓangaren aƙida ne. Kusan ita aƙida duk inda ake karanta da ita ana rigima, musamman da inda yake mutane sun saba da al'adu da kuma abin da aka taso ana yi na jahiliya, na abubuwan da yake mutane sun saba wa addini, sun saba da shi. Domin yana daga cikin abin da malamai suka bayar, kamar a cikin littafin Miftahu Daru Sa'ada na Ibn Taymiyya, ko shi ma an kawo cewa akwai wasu abubuwa guda 10 wanda suke hana mutum bin ilimi, ya aiki da iliminsa ko ya aiki da gaskiya. Daga ciki akwai a kiyaye al'ada da kuma inda mutum ya taso, yana ƙoƙarin ya kiyaye al'adar garinsu da kuma yanayin yadda ya taso a cikin mutane. To in dai ba mutum ya hankali ba, wanda Allah ya taimake shi, to za ga ya fifita al'adarsa da kuma al'ummarsa, saboda ya taso a cikinsu, ba zai bambanta da su ba. Daga cikin ƙa'idodin da ya kawo sai ya ce akwai shine san yan uwa, san kai, wannan me yake da suna dangi, kama a ce mata da yara da ƙabila da danginsu a al'ummarsa gaba ɗaya. Shi ya zo ya yi wani karatu ya saba wa matansa, ya saba wa 'ya'yansa, ya saba wa 'yan unguwarsu, ya saba wa danginsa ma gaba ɗaya. Yana gudun in ya fito da wannan ilimin ya yi aiki da shi, kowa zai juya masa baya, kowa zai juya masa baya, za a ware shi a cikin dangi ma. To wannan sai ya sa ya ƙi aiki da ilimi. Saboda haka shine ya maka bayanin wannan tun asalin yadda ma aka wallafa littafin, da gingimin da aka yi da kuma abubuwan da aka guda kai ya janyo rigima cikin littafin da ake adawa da wannan bawan Allah Ibn Taymiyyah. Har yanzu wanda suke da aƙida mara kyau suna zagin sa Ibn Taymiyyah da shi Ibn Qayyim ɗalibinsa da duk wasu ɗalibansa ma, musamman Ibn Taymiyyah, da saboda ya ragargaje su. Duk wani wanda yake yana da aƙida mara kyau za ga ya ce ba a karanta littafin Ibn Taymiyyah, bai yadda a karanta littafin Ibn Taymiyyah ko Sheikh Abdul Wahhab ko Kitabu Tauhid. Shi ma an ce ai wannan littafin ai mutane da yawa da ya zo sai ya yahudantar da mutane, ko haka suke cewa wasu da yawa a majalis ɗinsu, majalisosin sai su ce kar ku karanta littafin Abdul Wahhab, Sheikh Abdul Wahhab, Kitabu Tauhid kenan, saboda ya faɗi abubuwa ne na shirka da yawa, yayi bayanin su. Akwai inda ake karanta littafin har rigima aka ɗauko 'yan sanda aka kai kotu, saboda ya rushe al'adun mutane, ko ka a sa kaza, ka a sa guru, ka a sa laya, ka a sa kaza, duk wannan fa ya rushe su. A tamima, ka a nemi taimakon wani in ba Allah ba. To saboda haka wannan wasu kuma baya musu daɗi. To saboda haka tauhidi haka yake, idan da za a yi shi sai an samu rigingimu da ƙalubale. To shi yasa mawallafin wannan littafi ya ce ga irin abin da ya fuskanta, kawai manufarsa a amfana da littafin ba tare da an samu wata barna ta faru ba wacce ba a buƙatar ta. Kawai sai rufe ba tare da ya ambaci inda ya ciro ba da kuma inda ya samu waɗannan bayanan duka. Za mu ji nan gaba insha Allah idan Allah ya kai mu abin da ya kawo kamar stafada al-Maqrizi min kutubi ukra, za mu ji su kamar yadda ya fa'idan shi mawallafa wannan littafi bayan waɗannan littafi na Aljawabul Kafi da kuma Madarijis Salikin na Ibn Qayyim. To bayan su ma ya samu wasu fa'idoji a wasu littafan daban ya ƙara da su.
Ya haɗa da wannan, ya haɗa da wannan, ya haɗa da wannan, sai ya tada littafi wanda shine gashi ake karanta shi, da ma sauran littafai da ya wallafa. Insha Allah shi yasa ake ta faɗa waɗannan abubuwa don a gane gwagwarmaya da kuma irin yanda ya yi ƙoƙari. A ƙarshe, wannan yake nuna maka mahimmancin tauhidi da kuma girmansa a cikin al'umma, da kuma duk wanda ya riƙe shi yakan samu ƙalubale. Tun daga lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake ta faɗa da kafirai, saboda ya zo ya ce musu, bayan an ce sad wal qur'ani zikir balil ladzina kafaru fi izzatin wa shiqaq. To sai da ƙarshe suke ce masa aj'al al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce yanzu wai za mu sanya alloli ya zanto ubangiji guda ɗaya? Wannan abun mamaki, ta yaya wannan suna bauta kaza, wannan suna bauta kaza, ka zo ka ce Allah ɗaya ne yanzu? Wannan abu ne abun mamaki. To daga nan suka dinga rigima da shi tun lokacin da ya tara su a Safa, da Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka je ka zartar da abin da aka umarce ka da shi, bayan an ce masa wa anzir ashiratakal aqrabi, kai wa makusantanka na kusa gargaɗi tukuna. Sai ya je dutsen Safa, bayan sun taru sai ya ce sannunku, barkanku da asuba, da fatan kuna lafiya. Ni na zo mai gargaɗi ne a gare ku akan azaba ta Allah da take a gaban ku in ba ku bi shi ba. Ku ba Allah, ku yi imani da Allah guda ɗaya. Abu Lahab a lokacin sai ya ce dama dan wannan ka tara mu, wannan abun ya sa ka tara. Sai ya gaya masa magana, ya zage shi, masa kaza kaza, da aka watse a lokacin. To daga nan suka canja. Da sun ce aminu ne, manzo Allah amintacce ne, rajina bil amin, sun ce amintacce ne. To sai suka ce wannan amana tasa ta koma cin amana, gaskiyarsa ta koma ƙarya, ko mutuncinsa ya koma rashin kaza. Duk suka juya abubuwan saboda me? Ya ce abu Allah guda, a daina, ku daina bauta duk abin da iyayenku da kakanni suke bauta na shirka da gumaka da sauransu. To daga nan suka sa dan bai ya kasa har zuwa lokacin da aka yi ta wannan rigingimu, aka yi ta rigingimu, har suka kore shi ma. Bayan an yi hijira ta farko zuwa Habasha, aka yi ta biyu, ƙarshe suka hana shi na suka tsangwame shi da sahabbai, har sai da aka yi hijira zuwa Madina don su samu damar bauta Allah cikin hankali, kwanci hankali. Sai da aka zo fatahu Makka, mazala ya shigo. Lokacin da zai fita daga garin Makka, sai da ya kalli garin Makka ya bakin ciki, ya ce ya wannan garin Makka, gashi gari na ne, mahaifata ce, amma za a kore ni daga ciki yanzu, zan bar garin ba dan ina so ba. Haka ya bar shi saboda kiyaye addinin tauhidi, ya hijira zuwa garin Madina a ɓoye shi ma. Sai da aka bi sawunsu aka ce duk wanda ya nemo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar, ko a raye ko a mace, za a ba shi raƙuma 100. Wannan shine saƙo da kuma kyautar da za a ba duk. Aka baza matasa suka ta nema, suka ta nema. Su kuma sun zo sun ɓuya a cikin gari sau da aka ce izhuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Gashi nan sun zo har kusa da kogon, amma ba su gansu ba. Sayyidina Abubakar ya fashi da kuka da ya ga daga dagan kafan kafirai kusa da kogon, gashi suna ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kuka. Sai manzon Allah ya ce me yasa kake kuka ga wanda mutane ne guda biyu, na ukun su shine Allah zai taimake su? La tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu, zai taimake mu. Haka suka wuce ba su gansu ba, har suka isa zuwa garin Madina, suka yi ta nema ba su gansu ba. Duk wannan fa tauhidi ne ya ja masa. Har sai da Allah lokacin da ya kawo fatuhu Makka, da Allah ya ce idza ja'a nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya zo da buɗi, to wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, zaka ga mutane suna shiga addinin musulunci jama'a jama'a. Haka aka dinga zuwa gungu gungu ana shiga. Aka ce fasabbi bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, zuwa ƙarshe. Wannan shine ƙalubale na tauhidi. Saboda haka yana da kyau duk wani, shine matakin farko da ya kamata a karantar da iyalai da yara da dukkan wasu mutane, domin manzo Allah ya ɗau shekara 10 iya tauhidin nan fa ake karanta. Sauran shekarun, shekara 23 nan, wannan 10 na tauhidi, wancan 13 na sauran shari'o'i, haka shekara 23 na annabta akai. Wannan shine a taƙaice. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ji masadar ɗin da ya kawo da kuma littafan da ya samu fa'ida da su wajen ƙarawa a cikin wannan littafi mai albarka.
Insha Allah, abinda na faɗa daidai, Allah ka ba ni lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen mu kuma mai zanto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da yunwa da rashin tsaro da talauci da munanan abubuwa, Allah kare mu, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.